Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, nabina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. A yan uwa masu kallon mu a ko'ina a duniya da masu sauraron mu a ko'ina, muna yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna tare da wannan tasha mai tarin albarka, New Africa TV Hausa. A yau za mu yi bayani ne, tunda watan ya kusan zuwa ƙarshe, za mu yi bayani akan wasu al'amuran da bai kamata mu manta su bayan Ramadan ya wuce. Wannan azumi da aka ɗora mana wanda muka yi, wanda mun zo sa, in Allah ta'ala ya sa da rabo, Allah ya maimaita mana. Akwai bukatan idan kai azumi na watan Ramadan cikakke, ka yi ƙoƙari ka yi bibiya da azumi na kwana 6 a watan Shawwal. Manzon Allah sassan ya ce, man sama Ramadana wa atba'ahu sittan min Shawwal kana lahu kasawmu dahr, au kama qala alaihi salatu wassalam. Duk wanda ya azumin watan Ramadan kwana 30 ko 29, kuma kar ka damu idan an ga wata kwana 29, kar ka ce a'a, ni sai na cika. A'a, ba a saka ba. Kwanan wata a musulunci ba irin na Yahudawa ba ne, su suke 31, 28, 29, 30. Mu namu 29 ne ko 30, shine kirgen sama. Saboda idan aka ga wata bayan kwana 29, kar ka ce a'a. Sumu liruyatihi wafturu liruyatihi, ku yi azumi idan an gani, sa'an nan ku ajiye azumi idan an gani. Addinin musulunci yana da sauƙi. Kar ka ɗauko rigima a ce an gani ka ce a'a, sai ka cika 30, ba wani imani kai ba. To duk wanda ya yi azumin watan Ramadan ko 29 ko 30, fa atba'u sittan min Shawwal, sa'an nan sai azumi 6 a watan Shawwal. Watan Shawwal wata ne da ke biye da watan Ramadan. Da an ce ma an ga wata a watan azumi, to wannan watan da aka gani shi ake cewa Shawwal. To ana so kai azumi wata kwana 6. An haramta azumi ranar sallah, kar ka ce za ka yi a ranar sallah. So a samu ka ci abinci ranar sallah, washe gari ma ka ci, ka ɗan yalwata kwana 3 alal akal. Amma malamai sun inganta za ka iya yi idan ba ranar sallan ne ba, bi ma'ana an yi sallah yau, gobe za ka soma in ka ga dama. Amma dai an fito a ɗan yalwata, a ɗan abin nan haka, tunda an yi azumi na wajen kwanuka masu yawa. Illa dai an haramta yin azumi ranar Idi, wannan haramun ne. An fi so mutum ya ci abinci kafin. Za mu yi bayanin Allah ya so. To idan kai azumi 6, in ka ga dama ka jera su a jere guda 6, in ka ga dama ka yi ɗaya ka huta ka sake yin ɗaya, in ka ga dama a mako ɗaya ka yi biyu, a ɗaya makon ka yi biyu, a ɗaya makon ma ka yi biyu. In ka dama ka sanya su a Alhamis da Litinin, ka samu lada biyu. Ka samu ladan yin azumin Litinin, za a baka shi. Ka kuma samu ladan azumin ka na Shawwal, za a baka shi. Allah baya tauye ladan bayansa muminai. Abinda dai ake so bayan Ramadan ka yi guda 6. Man sama Ramadana wa atba'ahu sittan min Shawwal kana lahu ka siyamu dar, za a bashi ladan yayi shekara guda yana azumi. Ta yaya? Azumin ka na wata ɗaya a Ramadan za a baka ladan kai wata 10, domin Allah yana ruɓanya ayyuka na alkhairi sau 10. Saboda haka azumin wata ɗaya za a baka ladan azumin wata 10. Idan kai kwana 6 a Shawwal, kowane ƙwaya ɗaya za a baka lada na kwana 10 ne. Idan ka sa 10 da 10 da 10 da 10 da 10 sau 6, 60 kenan. Kwana 60 kenan za a baka lada. In ka raba 60 gida biyu, za ka samu 30 30 30, wata 2 kenan. Kaga an baka ladan wata 10 na Ramadan, an baka na kwana 6 nan wata 2. Kaga in ka haɗa wata 2 da wata 10, wata 12, an baka ladan shekara cip cip kana azumi. Wani abu sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah yana son mu da shiga aljanna. Allah ta'ala yana mana sauƙi cikin lamura gabaki ɗaya. To ƴan uwa masu girma, bayan Shawwal ɗin ana so shi ma ka ci gaba da azumi. Da yawa sai ka samu wanda an yi Ramadan sai wani Ramadan. Ana so ka yi azumi a Zulqa'da alal kwana 3. Wayannan kwanukan da ake cewa ayyamul bid, ran 13 da 14 da 15 ga watan sama. In kai rago ne, aƙalla ka dinga wayannan kwana 3, ko kuma ka rarraba kwana 3. Idan ka fi ƙarfin haka, to ka dinga azumi duk Litinin. Annabi sallallahu yana azumi ran Litinin, aka tambaye shi ya ce a ranar aka haife ni. Yana girmama wannan ranar. Saboda haka shi girmama ranar da aka haife shi abin girmamawa ne.
Haka in kana so ka ƙara girmama manzo sallam, to ran Litinin ka dinga azumi. Duk Litinin a rayuwarka ya azumi. Sai kuma ran Alhamis, shi ma ana so mutum ya yawaita azumin Alhamis. Alhamis san yana azumin Alhamis. Sai kuma waɗanda suke da ƙarfin yin azumi ran Arafa. Idan ana Arafa ana maka kai baka je ba, to kai azumi, za a kankare maka zunubin wancan shekara da ta wuce da shekara na gaba idan kai azumin watan Arafa. Da Tasu'a da Ashura, su ma ana so a yi azumin su, wanda su ne kuma ake samu a cikin wato ainihin watan nan mai alfarma. Sa'an nan ana so idan musulmi ya isa zai iya ba takura ya yi azumin Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Annabi Musa azuminsa shine ya yi azumi ɗaya ya huta ɗaya, ya yi azumi ɗaya ya huta ɗaya, haka shi azuminsa yake. To idan kaga ba za ka iya ba, to ka takaita akan Litinin da Alhamis ko uku a wata ko abin da ya sauƙaƙa. Idan Allah ya kewaya da mu zuwa shekara na gaba har watan Sha'aban ya shigo, shi kuma Sha'aban shine watan da ke kusa da watan Ramadan, shi Shawwal shine watan da ke bayan watan Ramadan. Annabi san yana azumi mai yawa a cikin watan Sha'aban, har ana ganin ma yana azumin watan gabaki ɗaya. Shi yasa Usama dan Zaid ya tambaye shi, ya ce, ya Rasulullah, ma araka tasum fi shahr kama tasum fi Sha'ban, au kama qala alayhi salatu wasalam. Shi Zaid dan Sabit ya ce ma manzo sallam, ba na gani kana azumi a sauran watanni kamar yadda kake azumi a watan Sha'ban. Sai ya ce, zalika shahrun gafalan nasu anhu huwa baina a Ramadan wa Rajab. Ya ce wannan watan da kake faɗa nake azumi da yawa a cikinsa shine Sha'ban, wanda mutane suna gafala daga yin azuminsa. Wannan watan shi ke tsakiyar Ramadan da Rajab. Yurfa amalul ibad ila Allah tabaraka wa ta'ala fihi. Allah yana ɗaukaka ayyukan bayi na shekara ya kai wajensa a watan nan na wato Shawwal. Shi ma ana son yawaita azuminsa, yawaita azuminsa. ‘Yan uwa masu girma, azumi garkuwa ne. Azumi yana nisantar da mutum daga jahannama. Duk wanda ya azumi ɗaya, Allah zai nisantar da shi shekaru aruru, nisantar da shi daga watan jahannama. Saboda haka mu dage mu yawaita azumi. Allah yana son masu azumi, Allah ya sanya mu cikin su. Insha Allah zuwa saduwa na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.